Sharaɗi na farko shine musulunci. Ba za ka ce hajji zai wajaba akan kafuri ba. Shi kafuri za a neme shi ne da yin imani, karɓan kalmar shahada. Sharaɗi na biyu shine hankali. Hajji ba zai zama wajibi akan mahaukaci ba ko mai taɓin hankali. Sharaɗi na uku shine balaga. Wanda bai balaga ba, bai zama mukallafi ba, saboda haka hajji ba zai zama wajibi a kansa ba. Sharaɗi na huɗu shine cikar ‘yanci da na ambata ɗazu. Sharaɗi na biyar na ƙarshe, samun ikon zuwa. Sannan akwai wani sharaɗi ɗaya tak da yake ɓanci ɗiya mace. Wannan kuwa shine samun abin da ake kira maharami. Ba muharrami ba kamar yadda suke cewa, a'a, maharam, maharami ake cewa. Wane maharamin wance ne, wance ce, ba muharrami ba, maharam. Samun maharami koko samun mijin aure ya zamanto da mijinta. Maharami ko miji. Idan babu maharami, babu miji, amma akwai abokan tafiya, ko maza ne dukansu, ko maza da mata, idan aka san amintattu ne, to mace idan ba ta da miji ko ba ta da maharami tana iya tafiya tare da su. Me yasa wannan sharaɗi yake ɓanci mace? Na'am, saboda hadisi na 1341 da Imam Muslim ya ruwaito cikin sahihinsa, da kuma hadisi na 2529 da Ibn Khuzaimah ya ruwaito cikin sahihinsa, da hadisi na 3757 da Ibn Hibban ya ruwaito cikin sahihinsa, da hadisi na 15175 da Ibn Abi Shayba ya ruwaito cikin musannaf ɗinsa, daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, na ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah yana huɗuba, yana cewa, kada wani namiji ya keɓanta da wata mace face akwai maharami tare da ita. Kada mace ta yi tafiya face da maharami. Sai wani mutum ya miƙe a tsaye ya ce, ya manzon Allah, lalle matata ta fita a matsayin mai aikin hajji, kuma lalle ni an rubuta ni cikin masu tafiya yaƙin kaza da kaza. Sai annabi ya ce, koma ka tafi aikin hajji tare da matarka. Intaha. Kenan baya zama wajibi mace ta tafi aikin hajji, baya kuma halatta sai in tana tare da mijinta ko tana tare da maharaminta, ko kuma idan babu innan biyu tana tare da abokan tafiya amintattu a idanun shari'a. A lokacin da aka rasa wayannan mutane biyu na farko. To amma da mace za ta tafi aikin hajji, ta yi gaban kanta, ta yi wa dokokin nan karan tsaye, ta ce kawai za ta tafi aikin hajji. Ta je ta yi aikin hajji, mai zai faru? Da za ta tafi ta yi aikin hajji ba tare da mijin aure ba, ba tare da maharaminta ba, ba tare da amintattun abokan tafiya ba, to lalle ta saba wa Allah mai girma, ta yi zunubi, wajibi ne ta istighfari ga ubangijinta. Amma in ta je ta yi aikin hajjin, wannan aikin hajjin ya ishe ta, ya isan mata aikin hajji na farilla, ta sauke farali da wannan, duk da yake ita mai zunubi.